Shi wanda ya faɗi wannan magana ya taɓa zuwa fadar Annabi ne ya zauna majalisin manzon Allah, ya ji me ake ji, har da ya je gurin wannan malamin ya ji irin wancan abin da ake ji in an je gurin Annabi?
To ai abin da Wallahi bai taba zuwa ba, bai taba zuwa wajen manzon Allah ba, bai taba zuwa wajen sahabi ba, bai taba zuwa wajen tabi'i ba, bai taba zuwa wajen tabi'i.
To ya aka yi da ya je ya ji abin ya zaci haka ake ji in an je gun Annabi?
A immatul huda bai taba zuwa wajen su ba.
Akaramakallahu, akaramakallahu, ya haƙuri, ya haƙuri.
Mutanen
Shek Jini, Hanzala sabon Annabi ne. In ya baro gun Annabi, zargin munafunci yake wa kansa. In ya je gun Annabi, imaninsa sai ya hau sama, ya je matakin ƙarshe. Ya haɗu da Sayyidina Abubakar. Sai na Abubakar ya ce, "Hanzala, me ya faru?" Ya ce da shi, "Na faɗa Hanzala." Ya ce, "Gaskiyar magana, Hanzala ya zama munafiki." Sai na Abubakar ya ce masa, "Me ya faru?" Ya ce, "In na je gurin manzon Allah ina jin jawabansa," ya ce, "imani na cika yake ya tumbatsa, amma in na baro gurin Annabi sai na ji imanin yana ƙasa, yana safarkwacewa." Sayyidina Abubakar ya ce, "Ni ma haka nake ji." Suka tafi gurin manzon Allah, suka kai masa kuka. Annabi ya rarrashe su, ce da su lokaci dai zuwa lokaci. Malam, shi ma da ya je gun wannan malamin, shi ma ya ji imaninsa ya cika. Da ya fito, shi ma sai ji imaninsa yana ƙasa. Malam, wannan ya san me ake cewa zuwa, ya san me ake cewa jin zuwa gurin Annabi?
Bai san Malam, wannan mutanen ba san zuwa wajen manzon Allah ba.
Nana Aisha fa ta ba mu labari.
Wallahi ba san girman manzon Allah.
Malam, Nana Aisha ta ba mu labari, ta ce wani mutum fa ya zo gurin manzo Allah, ya ce, "Ya Rasulullah, na kasance ni ɗaya ne daga cikin almajiranka, ina zuwa gurinka mu zauna, mu ganka mu ji daɗi, mu ji muryarka mu ji daɗi." Ya ce, "Ya Rasulullah, idan na tashi daga nan na koma gida, sai in ji raina ya zuma, ba na samun jin daɗi, abinda Bahaushe yake cewa na kasa zaune, na kasa tsaye, na kasa sakat." Ya ce, "Har sai na sake zuwa na sake yin tozali da kai." Sai ya ce, "To ya Rasulallahi, wataran kuma ina zaune sai na tuna mutuwata da mutuwarka, sai na tuna idan Allah ya tashe mu ranar alkiyama, yadda in zuciyata ta tafasa a duniya na zo na ganka ta sace, ran kiyama kuma Allah zai ɗaukaka matsayinka da kai da sauran annabawa."
Ina zan samu Ina zan samu?
Ya ce, "Ya Rasulullahi, yanzu shikenan na daina ganin ka."
Kaga ta ji masu sahabbai, malam.
Yanzu wannan da ake wannan mararin shine wani zai ce wai ya je gurin wani ya ji kamar ya zo gurin Annabi.
Malam, da na ga maka.
Urwatu dan Zubair, malam, cewa ya kewaye duk fadar duniya, ya je Kisra, ya je gurin Kaisar, ya je gurin Najashi. Ya ce amma yadda iga sahabban manzon Allah suna wa Annabi Muhammad, ya ce bai ga wani sarki a duniya ana masa haka ba, shi bai taba ganin mutum irin Annabi ba.
Haka yake, haka ya fada.
Ya ce in ma'aikin Allah ya yi kaki, ya ce a tafin ɗayan ba sa yadda kakinsa ya taba ƙasa.
Aya sulhu da biya. Ya taba ƙasa.
Sun kame shi sun rabe.
Sun rabe shi ma.
In yayi alwala, ruwan alwalarsa yaƙi suke, suna faɗa da juna, wannan yana ni zan ɗauka, wannan yana ni zan ɗiba.
To malam.
Malam, in ana masa aski layi suke, gashinsa ba zai taɓa ƙasa ba, za su kame su rabe.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zama a da'irar nan dokoki Allah izana.
Wallahi.
Ba daga sauti, ba kaza, ba kaza.
Babu yanda za a yi ga mutumin da ya san waye manzon Allah, ya san girman manzon Allah, ya san kadarin manzon Allah, za a faɗi wannan abin a gabansa ka ja baki kai shiru, kai gyara ba.
Amma na kusa da shi a zaune, profesa, shi ya fara asasa wannan bid'a. Ga littafin sa ai, Sha'iru Rasulillah, a ciki ya sadaukar da littafin, ya ce ilal ladhi tarahu fatakhalul habib al Mustafa.
To ka gani.
Ya sadaukar da littafin ga wanda in ka gan shi zaka da ci Annabi ka gani.
Ilal ladhi tarahu fatakhalul habib al-Mustafa. Yace zalika maulana shaykhul Ibrahim.
So abin da ya rubuta ne wancan ko ya dabbaka aikace a rubuce.
Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye malam.
Mutane su gadar da sharri.
Allah ya kiyaye.
Malam, mu irin wannan kalmomin ni suna cutar da ni.
Allah ya kiyaye. Wallahi suna cutar da masu.
Ba wani mutum da zaka gan shi wai ka ce wai ka ji kamar ka je gurin Annabi, ƙarya ne.
Babu shi.
Ƙarya ne, babu wannan magana.
Babu shi. To malam, abin da yasa-
Kuma kowa ya faɗa ƙarya yake.